Wani ba bai tsere da mutum. Zamowar mutum ɗan musulmi amma bai aikin musulunci ko ma ba musulmin ba ne, wannan bai amfanar da kai komi. Zamowanka ɗan ɗan malam, kai ba ka da ilimin, ba ka aikin malam, bai fitar da kai. Zamowanka ai kai balarabe ne, ai kai kabila kaza ne, ai ku kaza ne, ai ku jikokin shehu ne, bai fitar da kai. Sai ka yi aiki irin na Shehu Usmanu ɗin. Cewa kai balarabe ne, kabilan manzon Allah kenan, ba ta tseratar da kai, sai ka yi aiki da abin da manzon Allah ya zo da shi. Wannan shi ake nufi. Wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza ne, bai yi, sai ka yi aiki. Kamar da Bahaushe ke cewa kama da wane ba ta wane, to haka abin yake. Ma'ana sai ka yi aikin kaza sannan dangantaka kaza ta amfane ka. Dangantaka tana da amfani, amma in ta haɗu da me? Aikin ƙwarai, ta haɗu da imani da aiki na gari, wannan yana yi. Amma idan dangantaka ba ta haɗu da imani da aiki na gari ba, to wannan bai tseratar da mutum. Annabi ya yi bayanin irin wannan gaba lokacin da ya ce ma Fatima ɗiyar shi, ki roƙe ni, salini fi mali. Ya kira ta ya ce, ya ke Fatima ɗiyan Muhammad, ya ce ki roƙe ni a dukiyata duk abin da kike so, ma shi'iti, salini fi mali ma shi'iti, roƙe ni duk abin da kike so a dukiyata. Ya ce amma dai ban wadatar da ke, wala ughni anki minallahi shay'a, ban wadatar da ke da komai a wurin Allah. In muka haɗu gaban Allah babu imani na ƙwareta da ke, babu aiki na kirki, to zama na ina babanki bai sa ki tai ko ina. Amma nan duniya duk abin da kike so ina baki. Kaga wannan dangantakar sai fa in ta yi imani na ƙwarai kuma ta yi aiki na alkhairi, kuma kamar yadda Allah ya datar da Fatima din ta zamo haka. To irin wannan shine nan. Kaga manzo Allah zai ce ma diya ta zaman ta diya ta bai wadatar da ita da komai wurin Allah, sai in ta bi abin da ya zo da shi, shi zai sa ta samu wannan matsayin. To bale kai. Ya kira ɗiyar shi, ya kira goggonai, ya kira baffanni ne, yannan baba ne, duk ya gaya musu bai wadatar da su da komai a wurin Allah sai sun yi kaza. To haka abin yake. Bale ma wani kada shi ba dangantaka, kawai malamin ka na ka ce ɗaya ku aljihun shehu za ku shiga, wala ƙarya ne, ba a yi. Shehun bai ma tashi da riga bale mai aljihu, kowa tsirara zai tashi. Ba a yin wannan. Ka yi imani, ka yi aiki da ƙwarai, to wannan sai ga abu ya yi kyawu. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi da Larabawa abin nan sahabbai suka tambaye shi, abin nan gashi da sun ka tambaye shi wane ne mafifici cikin mutane, to sai yake gaya musu cewa shine Yusuf, annabin Allah, dan annabin Allah, jikan annabin Allah, kama kunin annabin Allah. Sai sun ka ce mai a sun tambaye shi wane ne ya fi kowa cikin mutane, sai ce annabi Yusuf. Shi adda wannan, shi dai annabi ne, baba ne Yakub annabi ne, sannan kaka ne kuma abin nan ya yake Ishaq shi ma annabi ne, sannan baban kaka ne Ibrahim annabi ne. Sai suka ce a'a, ba shi muke magana ba. Sai ce oh, kuna tambaya ne dangane da Larabawa, ma'adinul Arab, kuna tambaya ne dangane da asalin Larabawa? Sun ka ce eh. Ya ce to khiyarukum fil jahiliya, to khiyarukum fil Islam, amma idza faqu. Annabi ya ce mafifitan ku a jahiliya, tun ana jahiliya waɗanda 'yan asali ne, to a yanzu ma da musulunci ya zo, ya ce su ne mafifita, amma da sharaɗi, idza faqahu ko fi din, in sun samu fahimtar addini, sai sun gane addini suna aiki da shi. To kaga mutum daman yana ɗan asali ne kuma ya sake samun abin da ake so na imani da aiki ƙwarai, aiki na ƙwarai, to abu yayi. In ma mutum ba ɗan asali ba ne kuma samu wannan, shi ya fidda kai ne, shi ya zama mai asali, ko da bai da asali wanda yake shi ne. To ko da mutum kuma ɗan asali ne ya rasa wannan, shi ma an samu matsala. To haka irin wayannan abubuwan suke. Don haka kan mu rudu da cewa ai kaza, ai kaza, ai ni musulmi ne, ni dan musulmi ne, jikan musulmi, ai ni kaza, ni kaza. A'a, yi ƙoƙari kai kaza, kakkaru da cewa kai ahli sunna ne. Magana sunna ɗaya a baki wala ba ta yi. Sai ka zamo da tauhidi da aqida ingantatta, kuma ibada ka da komai ya zamo bisa karantawar Qur'ani, hadisi, akan fahimtar magabata na gari. To shi zai yarda da mutum. Abin ba suna ba ne, aiki ne. Allah ya tsare mu. To lokaci ya tafi, sai mu aje nan. In mun zo jibi shi ma kaga akwai batun maganar fa'idodin hadisi da sauransu. Saboda hadisin yana da tsawo. Kuma yana da kyau ku fahimta gaɓoɓin da ake abin nan suka zo cikin hadisi masu buƙatar a fahimce su, to suna da fa'ida ƙwarai da gaskiya, a ya tafassara da ana tafiya haka. To za mu dasa ne in mun zo jibi insha Allah, Sai mu ji sauran cikon hadisin da sauran ruwayoyin shi da kuma abin da hadisi ke karantarwa da kuma.